Tunde, ya wasa? Ya wasa yake? Ya ka ji lokacin da ka ci ƙwallon ka ta biyu?
An yi kofin kawai nake gani.
Gashi ka kai matakin final. Wani fata za ka yi ma fans ɗinka?
Ina musu fata ne.
Ga ka ga top scorer. Menene za ku iya cewa game da wasan ku na final da kuka je gaba?
Gaskiya mu kawai kofi muke.
Murna mara misali, murna mara misali.
Farin ciki wanda bai
Ba matar misali, murna.
Idan Allah ya sa wa'innan zakakuran wasan nan su ne suka kai, ya kuke ji da su?
Eh, ai mun fi so ma
Mu ma mun fi so mu haɗu da su saboda su ma sun fi so su haɗu da mu.
Sun saba din aka sa wannan tournament din su suke ɗauka. Kuna ganin za ku iya yin galaba a kansu?
Gaskiya muna sa rai.
Insha Allah za mu yi galaba kansu.
Sosai sosai, 100%.
100%.
To idan aka samu aka san haka, wani magana za ku yi min?
Mun san Allah ya dama ba za ma a samu.
Gaskiya ni zai na ɗaga ka sama.
Ga wasa an tashi ci 2 babu ko ɗaya. Kuma ai wannan wasa ya zo muku na ƙarshe kenan a wannan tournament. Me za wani fata za ka yi ma wayanda suka ci ku suka wuce gaba?
To, fata na shine addu'a na, tunda mun fita yau, wanda suka ce mu addu'a, muna addu'a a buga final lafiya, wanda kuma yana da rabo Allah ya bashi.
Ya ka ji a lokacin da aka ci ƙwallo ta uku kafin a kashe ta?
To, ko ni kafin a ci ƙwallon ta uku na duba ƙwallon inda take tafiya, na gan ƙwallon ta riga ta fita, amma ba ni da ban da power da zai magana kan ƙwallon in ba official ba. Tango kuma official suka yi observing suka kira.
Yanzu wani godiya za ka yi ma official ko wani jinjina za ka yi musu a game da ƙoƙarin da suka yi?
Zai musu godiya because a ƙwallo ya kamata cewa ana observing abubuwan da yake faruwa, ko da an tashi na fili a ce ga abin da ya faru, next time ya kamata ya ka yi gyara, yi gyara.
To, na gode, Allah ya rufa asiri.
To, barka dai jama'a mu. Allah ku riƙa daurewa ku riƙa yi mana subscribe a koda yaushe, a koda wani lokaci. Burin mu duk saƙonmu ya yaɗa ko'ina, kuma saƙonmu ba zai yaɗa ko'ina ba dole sai da gudunmuwarku. A koda yaushe yin subscribe a gare mu shine zai ba mu daman channel ɗinmu ta yaɗu a ko'ina, kuma ba wai channel ɗinmu kaɗai za a sani ba, har da ku da muke ƙoƙarin tallatawa. A ta wannan hanyar ne za ka ga an samu dama, sai ka ji an kira mu ta namban waya an ce ana neman ɗaya daga cikin 'yan ƙwallon da muka fira da su ko kuma 'yan ƙwallon da muka haskaka ta channel ɗinmu. Burinmu ɗaukakan ku, burin ku mu ma ɗaukakan mu. A koda yaushe ɗayan cikinmu wanda ya samu ɗaukaka abin alfahari ne a gare mu, mu duka gaba ɗaya da mu da ku. Don Allah ga channel ɗinmu nan, kada ya zamto kawai kallon bidiyon da nishaɗin shine kaɗai abin da kuke buƙata. In ba ku manta ba, muna amfani da kuɗinmu ne domin tallata ku, kuma ku daure ku yi mana subscribe, ko ba don kun ba ko don zumuncin da ke tsakaninmu. A koda yaushe ni ne naku Misbahu Ya Musa Gwada MYG, nan Shiroro Local Government, jihar Neja, Nigeria. Farin cikin ku shine abin alfaharinmu. Taskar Wasanni TV ta ɗau aniyan tallata duk wani ɗan ƙwallo da yake burin a tallata shi ba tare da sisin kwabon shi ba ko wani wahala ta yadda zai zaka ce sai ka ɗau ɗawainiyan minti, sai ka sai time ta yadda za a tallata ka. A koda yaushe in kana burin a tallata ka, ka zo kai tsaye wannan channel namu na Taskar Wasanni TV za ta tallata ka ba tare da ko sisin ka ba. Kawai abin da muke buri da kai da jama'arka, ku yi mana subscribe kuma ku kasance tare da mu a koda yaushe. Mu dai babban burinmu ku samu farin ciki, ku samu ɗaukaka. Mu ma da Allah kada ku yi mana baƙin ciki da samun ɗaukakar mu. Mun gode. Taskar Wasanni TV, farin cikin ku abin alfaharinmu. Ni ne naku Misbahu Ya Musa Gwada MYG. Sai kun zo.